Littafin Sirrin Breast kashi na 16. Cikin basarwa Zak ya janyo ta jikinsa tare da kwantar da kanta a faffaɗan ƙirjinsa. Kana ya ɗauko bakinsa daidai kunnenta ya ce, "Me yasa kike kallona kuma da na kama ki sai ki ɗauke idanuwanki, Aisha?" Ya ƙarasa zancen yana hura mata iska a bakin shi a kunne, haka ya sa ta yi saurin ƙanƙame jikinta wuri ɗaya tana sauke numfashi da sauri da sauri. Allah sarki, wanda ya gabata a nan muka dakata, na gode sosai. Shi ko ƙura mata ido ya yi ganin yadda ta yi, sabida haka da ta yi mata, sai kawai ya ƙara mayar da bakinsa ya ce, "Matar mijinki ne fa kika kalla, me wa zai hana ki?" Ya faɗa yana sake hura mata iska bakin shi a kunne tare da lasar fatar kunnenta. A wannan lokacin cikin sauri ta ƙanƙame shi ba shiri tana faɗar, "Stop please." Shi wani irin abu ne ya ji a jikinsa lokacin da ta saki wannan 'yar ƙarar, duk sai da tsikar jikin shi ta miƙe. Da kallo ya bi ta cikin ranshi yana ayyana abubuwa da yawa kamun ya ƙara matse ta a jikin shi yana shafa kwantacciyar sumar kanta zuwa gadon bayanta cikin mayafinta. Ɗan iskan wannan kalmar ita ce ta saka kunnen shi sarai, ya san ko waye, amma ya yi banza da shi tare da ƙara matse matarsa cikin jikin shi kamar wani zai ƙwace masa ita. Wannan kenan. A can gida yau Dad ya dawo daga tafiyar da ya ce wa Tima zai yi, kuma an mata gyaran jiki sosai kamar yadda Mom ta umarta. Kwance yake a cikin falon gidan gonarsa, waya a maƙale a kunnensa, daga gani da 'yar lelen tashi yake wayar, sai wani lallausan murmushi yake sakewa mai ɗauke da farin ciki mara misaltuwa a zuciyar shi kamun ya janye wayar tare da ajiye ta a gefe ya mayar da ganinsa. Bai fi minti 15 ba daga gama wayar da Dad sai ga Tima ta shigo falon da dogon hijab ɗinta har ƙasa. Tana shigowa ta cire hijab ɗin tare da nufo Dad ɗinta da gudu tana faɗar, "Oyoyo, oyoyo, my sweet Dad, I miss you so very much." Shi kuwa mutuwar zaune yayi kamun ta ƙaraso sabida ba komai a jikin Tima, haihuwar uwarta ta zo, hijab ne kawai suturan da yake jikinta. Shi ko sai wani zalzal albarkatun ƙirjinta yake yi suna yi masa maraba. Wani irin zabura ya yi kamun ta kawo ya ware mata hannayen shi ta faɗa, kana ya rufe ta suna sauke numfashi a tare kamun su soma abin da ya kawo su. Kowannensu ya ƙara da cewa ba komai. Cikin sauri Dad ya buɗe ƙafafuwan Tima tare da tura hannunsa ciki fatarta yana jan numfashi da ƙarfi. Jin wani ajiyar zuciya da ta sauke ya sa ni'imarta ya fito fili. "Wayyo 'yar Daddy, ruwan daɗi. Ah, buɗe ƙafar, buɗe ƙafar." Buɗe ƙafar ta yi, "Oh wash baby na." Aiko cikin sauri ta ɗaga ƙafarta ita ma tana kamo hajiyar Daddyn nata tana murzawa. Shi ko Daddy buɗe ƙafafuwarta ya shiga yi a fisge, wani irin numfashi yana lasar bakin kamun ya saki bakinta tare da duƙawa yana ƙara buɗe ƙafafuwan nata ya shiga lasar wurin. "Oh wash Daddy, Daddy, wash Daddy na ash," haka take faɗa a gigice tana ƙara buɗe mai ƙafafuwan tare da danna kanshi a wurin. Shi ko abun nema ya samu, wani irin abu yake mata a wurin yana karkaɗa harshensa cikin iyawa a gu ɗaya abunka da sabon hannu. Ita ko gaba ɗaya ta gigice, ƙara buɗe ƙafafuwanta kawai take yi tana jin kamar ya tura bakinsa duka biyu saboda ta huta, tana ta faman ihu ciki-ciki. Ɗagowa Daddy ya yi a hankali ganin yadda duk ta fita hayyacinta, sai ya ƙara wangale ƙafafuwanta tana sambatu ya sa cikin sauri ya riƙo hajiyarsa tare da saitawa, bai tsaya komai ba ya shige wuf gun.
Ɗan zabura ta yi saboda ta ji zafi sosai a lokacin da ya shige ta, tunda wannan shine karo na farko, duk da ya yi ta ƙwaƙular ta da yatsa amma bai taɓa shige ba saboda iya taɓe-taɓe kawai suka yi shi da ita. Haka ya sa bata wani gigitawa sosai ba. Shi ko yana jin ta shiga ya sauke numfashi sanyayya yana sauraren yadda za ta karɓi abun nasa. Jikinsa na ɓarin haka ta kama ta riƙo ƙugun Daddyn domin ta ɗauki hakan ɗin tana so ya ci gaba da kwasa a haka, sai kawai ya ji ƙugun shi a hannunta. Shi ko ganin haka sai kawai ya fara motsa harjiyarsa a ciki ba tare da ya bari ta yi magana ba. Aiko sai ta koma ta yi shiru tana sauraron shi. Shi ko Dad cikin iyawa ya shiga zura abar yana fitarwa a hankali yadda ba za ta ji zafi ba. Aiko ya yi nasara domin kam ji ta yi kamar yana mata sosa a cikin sauri ya ƙara riƙo da sauri ta ƙara riƙo ƙugun shi tana ƙara dannawa. Ganin haka ya sa Dad warewa cikin ya ware cinyoyinta cikin shiga aiki da sauri. Aiko a tare suka saki ihu domin wani mugun daɗi suke ji lokaci ɗaya. Ihu sosai suke yi, Dad na mata aiki cikin fitar hayyaci suke faranta wa junansu. Ni dai ganin abun har ya kai ni bango, kunya ya sa na tattara komai nawa na bar gidan. Wannan kenan. Matafiya kuwa ba su isa ba sai dare, domin sai da suka tsaya kusan sau huɗu suna yin sallah, amma banda Niyami. Gata sai Z ya ƙarasa. Z ne yake mata magana, me yasa ita bata yin sallah? Cikin mamaki ya ce, to kuma mama bata koya miki ba ne? Kamun Niyami ta bashi amsa, Alhaji Sunusi ya ce, ko mamar baka ga yadda suka yi da ita ba da farko? Ai daga baya ne ta gano ko wace ce ita, saboda haka ka bata kalmar shahada kawai a wuce wurin, ta je a yi mata wanka musulunci. Haka ko aka yi, sai da Zek ya musuluntar da ita, kana suka ci abinci, ta yi wankan shiga musulunci, kana aka ci gaba da tafiya. Lokacin da suka shiga garin Jos, dare ya yi sosai, hakan ya sa suka nufi gidan Zek kai tsaye. Suna zuwa mai gadi ya wangale musu gate, suka nausa motoci ciki. Cikin sauri sojojin da ke ciki suka taso suna yi wa Zain and Zek barka da zuwa cikin girmamawa da farin ciki ganin su. Dukkansu fitowa suka yi suna bin ko ina na gidan da kallo. Shi ko Zain cikin tsokana ya ce wa ɗaya daga cikin sojan, "Mark, ga fa uwar gidan boss. Ba za ku gaishe ta ba ne?" Ya ƙarasa zancen yana nuna Aisha Niyami da fitowarsu kenan ita da jarumin nata. Ido suka zaro a tare suka ce, "She is your wife, boss?" Suka tambayi Zek ɗin. Shi ko lip ɗin shi na ƙasa kawai ya tauna, kana ya janyo ta jikinsa tare da matse ta sosai yana manna mata kiss a goshi. Ba wai iya su ba, har da ita kanta mamaki ya bata, yayin da ko kunya bai ji ba. Arzikin ma abun ɗaya ne mamanta. Tuni Zain ya wuce da su cikin katafaren falon gidan da ya kai su wani part wanda ya san sam Zek baya amfani da shi, kuma ya san nashi part ɗin zai kai Aisha, shi yasa ya yi hakan ɗin. Haka ne kuwa ya kasance, domin hannunta ya ja kawai suka wuce part ɗin shi. Bai dire ta a ko'ina ba sai tsakiyar gadon, kana ya juya zuwa bedroom ɗin shi ba tare da ya juyo ba. Ita ko da kallo ta bi shi kamun ta lumshe kyawawan idanuwanta tana ƙara sakar daddaɗan ƙamshin turaren shi da ya bar mata a jiki. Shi kuwa wanka ya fito ɗaure da tawul a ƙugunsa. Kallonta ya yi tana nan zaune inda ya bar ta. Ƙarasawa ya yi wurinta tare da duƙawa a hankali, ji kawai ta yi an yi sama da ita. Cikin tsoro ta buɗe baki za ta yi magana. Ya yi saurin haɗe bakinsu da nata, sai dai bai tsotsa ba kuma bai yi komai ba, amma yana jin abun har cikin ransa.
Ita ko zaro ido kawai take tana mamakin shi, ganin abun da yake mata kamar wanda suka shekara tare suna sun saba sosai, sam baya nuna akwai wani rashin sabo tsakaninsu. Shi dai bai ma san tana yi ba sai da ya kai ta har cikin bathroom ɗin, kana ya ajiye ta a hankali, kana ya ɗan buɗe baki a hankali ya ce, "Yi wanka idan za ki iya, ko na yi miki?" Ya tambaya yana kafe ta da manyan idanuwan shi. Ita ma kallon shi ta yi cikin sauri tana zare ido. Gira ɗaya ya ɗaga mata tare da cewa, "Yes, na yi miki?" Tun kafin ya rufe baki ta ce, "No, I will do it." Ido ya zaro mata yadda ta yi maganar cikin sauri da tsoro, gashi sautin muryanta ya yi bala'in tafiya da imanin shi. Bai san lokacin da ya ce, "Wow, my baby sweet boy," yana wani lumshe ido. Ita dai bata ƙara ce masa komai ba, sai ido kawai da take binsa da shi, domin dai kun san dama Niyami ba ma'abociyar magana ba ne, shi ma kuma haka, amma ga dukkan alamu Aisha Niyami na son mayar da shi sarkin surutu. Sai da ya gama ƙare mata kallo kana ya juya ya fice daga bathroom ɗin. Ajiyar zuciya ta sauke da sauri tana dafe ƙirjinta domin Zek ya ba ta tsoro wannan rashin kunyar tashi. Tuɓewa ta yi ta shiga yin wanka a hankali kwance, tana bin ko'ina na bathroom ɗin da kallo cikin birgewa kamun ta saki wani lallausan murmushi da ƙyar fitowa da ƙara fitowa ya da asalin kyawun fuskanta kawai sabida tuni abubuwa da ya yi mata yau ɗin nan daga shigowarsu mota har kawowansu a yanzu. A fili ta ce, "Dama haka maza suke, ko ba soyayya za su iya sakewa da mace." Ni kuwa na ce, "Haba Niyami, ai ko makaho ya shafa ya san akwai soyayya mai ƙarfi a cikin zuciyar Zirƙibilu." Shi kuwa yana fitowa ya gyara jikinsa tare da saka kayansa na bacci. Kana ya ɗauki wayar shi ya kira ɗaya daga cikin sojojin da ke cikin gidan. Yana ɗagawa ya ce, "A je a yi odan abinci." Cikin girmamawa ya ce, "Ai yallaɓai, Zain da Joe sun je sun karɓo." "Ok," kawai ya ce ya kashe wayar. A ranshi yana jinjinawa karamcin Zain a gare sa wanda mahaifin shi ya kasa bashi. Ya so ɗaukar matakin fidda daddyn Zain a cikin kowane irin lamuransa, amma ba zai yi hakan ba ko don darajar yaronsa, kuma shi aminin shi ne. Insha Allah gobe da kanshi zai kai wa daddyn Aisha ya ganta kuma ya nemi yafiyarsa sabida ya yi aure ba tare da ya sani ba. Duk da cewa shi ne ya ja hakan, amma dai zai kimanta ko sabida Zain ɗin. Duk a ransa yake wannan tunanin. Yana nan zaune ta buɗe ƙofar bathroom ɗin ta fito ɗaure da tawul a jikinta, domin kusan a ƙabila ta taso bata san saka hijabi ba balle suturan kirki in ba a rufe tsiraici ba. Ɗagowa ta yi yana kallon ta tun daga sama har ƙasa. Gashi dai tawul ne a jikinta mai ɗan girma, amma ga baki ɗaya ya bayyana kyawawan suran jikinta, yadda bum ɗinta suka wani fallatsowa tantsan-tantsan. Tawul ɗin sabida girmansu ya yi yawa ya kasa ɓoye su a ciki. Ga su nan kuwa ko da bata juya baya ba mutum zai iya hango yadda hips ɗinta ya cika dam-dam ɓulɓul kamar zai yi magana. Wani irin yawu Zek ya haɗiye babu shiri yana ƙara ware idanuwansa a kanta. Ita ko sam bata ankara kallonta yake yi ba. Haka ya sa ta wuce zuwa inda 'yar jakar hannunta take domin ɗauko turarenta na kwanciya wanda take amfani da shi a gida. "Ya salam," shine abun da ya fito daga bakin Zek kafin ya ɗauke kansa cikin sauri ya miƙe tare da nufar ƙofar. Jin ana knocking kamar za a ɓalla ƙofar, gashi kuwa jikinsa Kakkarwa yake kamar mai jin ɗari. Gabaki ɗaya Niyami ta gama jagula mishi lissafi. A haka ya ƙarasa ƙofar ya buɗe ba tare da ya ce komai ba. Zain ya gani a tsaye yana dalla mishi harara. Ganin yadda idonsa suka yi wani jajir lokaci ɗaya suna wani lumshewa, jikinsa ya kalla yadda ya riƙe door ɗin ƙofar sai mazari hannun shi ke yi. Ido ya ɗan zaro kana ya ce, "Na shiga uku Zek, ba dai har ka haƙewa 'yar mutane ba? Wannan wani irin fitina ne haka?" Komai Zek bai ce mishi ba domin ba zai iya doguwar magana a hakan ba. Ya sa ya mayar da ƙofar zai rufe. Cikin sauri ya miƙa mishi ledojin hannunsa yana faɗar, "Ka bata abinci ta ci please, kar ka illatar da 'yar mutane." Shi dai Zek ko kallon shi bai yi ba, ya karɓa kawai ya yi rufe ƙofar. Murmushi Zain ya yi a fili ya ce, "Kin shiga uku Aisha. Na tausaya miki. Kin shiga hannu wannan miskilin." Shi ko yana shiga a zaune ya same ta, ya ajiye kayan hannun shi ya yi kana ya buɗe wata ƙofar daga cikin bedroom ɗin nashi, sai gashi kicin, ya ɗauko plate da cup kana ya dawo inda ya bar ta. A nan ya same ta, bai ce mata komai ba sai kayan da ya janyo ya shiga buɗewa. Gasassun kaji ne a ciki, sai fresh milk da kayan fruit, kamar kuma kayan bacci ne a ciki na mata kusan huɗu da sarƙunan mata, sai hijab uku. Murmushi ya yi kawai yana ƙara jinjina wa Zain, kana ya ɗauki kayan bacci ya ɗaura a kan cinyarta, ya buɗe baki a hankali ya ce, "Sleeping dress." Kana ya juya wurin zamansa. Nama ya buɗe ya zuba mata da kayan fruit ɗin, sa'an nan ya ce, "Ki ci abinci kin ji? Ina dawowa, amma idan na zo baki ci ba to ɗura miki zan yi." Haka ya bata damar sakewa ne ta ci abincin ba tare da ya takura mata ba, saboda ya kalla kaman tana bala'in jin kunyan shi ne. Amma duk a daddafe a mammatse yake mata wannan abubuwan don kawai ya bata damar sakewa ta ci abinci yadda ya kamata, saboda idan ya dawo bata ci ba ma ko ta ci, abin da yake ran sannan fa sai ya aiwatar. Allah sarki, duka duka nima naku ɗan Bello. A nan zan dakata, mu haɗu a littafi namu na gaba domin mu ji yadda za ta kasance.